A ranar yau ne aka buɗe majalisar mashawarta a Nijar, majalisar da ta ƙunshi malamai da sarakuna da malaman shugabannin al'umma daga yankuna daban-daban na ƙasar Nijar. Ita dai wannan majalisa za ta ba wa shugabannin ƙasar shawara ne da kuma matsalolin da suke damun al'umma, shine amfanin wannan majalisa. To sai dai mutane da yawa na ganin rashin amfanin wannan majalisa, duba da cewa wannan majalisa ba za ta ba da wani umarni ba, ko hasali dai sai dai ta duba shawarar da za ta iya ba wa shugaban ƙasa. Shi yasa mutane da yawa suke ganin rashin amfanin wannan majalisa. Sauran ƙasashen AES dai kamar Mali, Burkina Faso da sauransu suna da nasu tuntuntuni. Nijar ba ta kafa nata ba ne sai yanzu. Su dai mutanen da aka zaɓo daga cikin al'umma aka zaɓo su, wasu shugabanni ne, wasu masu garuruwa ne, wasu kuma shugabannin al'umma ne a wasu yankuna da kuma shugabannin matasa. To amma duk da haka mutane na ganin rashin fa'idar yin wannan majalisa, duba da ganin cewa kowane ɗan majalisa zai nemi za a biya shi albashi ne, amma kuma wannan majalisa ba ta da wani ƙarfin da za ta iya ba wa shugaban ƙasa umarni ko kuma ta faɗa a yi, dole sai dai ta ba da shawara idan gwamnati ta ga ta abin yayi matasi. To duk da haka dai ba za ta rasa nata amfanin ba, duba da ganin cewa wa'annan wasu daga cikin mutanen duka talakawa ne suka zaɓo su domin su wakilce su a wannan majalisa da za a yi ta shawara. Majalisar mashawartan dai ta ƙunshi da yawa daga cikin mutane da suke shugabannin al'umma ne daga yankuna daban-daban na cikin ƙasar da kuma ƙabilu daban-daban. Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ne dai ya jagoranci wannan buɗe wannan majalisa a yau, yayin da daga ƙasashen waje aka samu halartar ƙasashen Ghana da kuma Chadi, suka turo wakilansu suka zo aka yi taron da su da yacce suke so a ƙarfafa zumunci da su da ƙasar Nijar. Shin menene ra'ayin ku? A ganin ku wannan majalisa za ta taɓuka abin a zo a gani a cikin gwamnatin Nijar ko kuma a'a, ko kuna ganin taron masu shan shayi ne kawai aka kawo fada shugaban ƙasar Nijar domin kowa ya ci karansa ba babbaka? Da yawa daga cikin mahalarta taron dai sun faɗi ra'ayoyinsu, inda ra'ayin kowa ya sha bamban a ƙasar. Wasu na ganin dacewar wannan majalisa, wasu kuma na ganin rashin dacewarta. Abin da muke jira dai mu gani shine Allah ya sa wannan majalisa za ta yi aiki da gaskiya, sannan kuma za ta ba da shawara da gaskiya. Ita dai wannan majalisa za ta ba da shawara akan tsaro da sauran abubuwa duk da ya shafi al'umma da kasuwanci. Sannan kuma wannan majalisa ta ƙunshi 'yan kasuwa da manya-manyan masu masana'antu da kuma sauran mutane wanda suke muhimmai a ƙasa. So Allah ya isa idan wannan majalisa ta bayar da gwamnati shawara, gwamnati ta ɗauki shawarar da ta. So sai dai wasu na ganin akwai ƙarancin matasa a cikin wannan majalisa, yayin da kaso 90 na mutanen da suka je wannan majalisa duka ba matasa ba ne, manyan mutane ne wanda dama can sun saba da siyasa ko kuma suna da wani mukamai kafin yanzu.
Majalisa ce wadda take ta ɗauki ɗaukakin manyan sarakai da manyan malumma na ƙasa da manyan 'yan kasuwa da masu ilimi, kamar kwamiti ne wanda zai ba da haɗin gwiwa da su ɓangaren soja waga ƙasa a samu a huddata daga cikin halin ƙaƙanikayi, domin kasan shi wannan revolution da aka taho, kasan akwai aikan da suke gaban mu saboda a maido wa 'yan ƙasa haƙƙinsu. To don wannan ne muke fata ta ba da kyakkyawar shawara.
Za su nazari musamman mai zurfi saboda a gaya ma gwamnati menene ya kamata a yi ko kuma wani fanni ne ya kamata a gyara saboda a samu a gyara harkar tsaro. Akwai haraka ta nazari bisa abin da ya kamata a yi saboda a samu a sasanta 'yan ƙasa, shine ake kira reconciliation national. Akwai kuma yaƙi da za a yi gadan-gadan da duka irin aƙidodi wanda ke hana ma 'yan ƙasa samun dama su samu su tattauna bisa ga irin abubuwa wanda ya kamata su yi. Akwai kuma shawarar da za a badawa bisa tattalin arziki. Duka wannan nauyin yana akan wannan majalisa.
Amma da an ce an ba su nauyi na tunani kuma da ba da shawara bisa ga fannin tsaro alal misali, ko kuma bisa ga yadda za a ƙara inganta kare dukiyar ƙasa, ko kuma a ce ana son su ba da shawara bisa ga yadda za a tsarin ilimi a ƙasar nan, ina ganin abun za shi yi mahimmanci kuma aikin nasu za shi yi tasiri zuwa ga ƙasa. Amma a yanzu ba mamaki a ɓata lokaci bisa ga fannunuka waɗanda fa'idarsu ba haƙiƙan ba ce.